Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin taskar da ake binnewa zamanin jahiliya, domin idan yaƙi ya taho kuka ga cewa zai ci ku, sai ku tara dinari, azurfa da sauran abubuwa na kayan zamani na kuɗi irin na da wanda ba sa lalacewa. Mun sani kamar wasu ƙarfuna ne ko duwatsu wanda suke da tsada, sai a samu tukunya ta ƙasa sai a binne su. Idan mutanen garin suka gudu ko aka gama yaƙi, mai yiwuwa wani cikin tsatson wannan mutane ya ji labari ya zo ya tone. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya fassara irin wannan mafarki na kanzi da ake binnewa a ƙasa domin wani dalili da ya shafi mutanen wurin. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiri, mujalladi na farko, shafi na 118, babu dali, babu da yake magana akan harfin dali, yake cewa shi taska wadda ne bayanin ta a baya, duk wanda ya ganta a cikin mafarki dalili ne a bisa arziki na halak da kuma ganima ta kwatsam inda ba a zato, ko kuma a gado ne za a samu. Don duk wanda suka binne wannan suka gudu, mafi yawa kashe su ake, sai dai 'ya'yansu su amfana ko jikoki. Wasu ka ce a'a, wani lokacin ba duk wanda ya mafarkin dafanatin jahiliya ɗan zina za a haifan masa, saboda yawanci masu tsintar wannan in maƙiya ne, kaga abu ne da suka yi na zalunci, suka fatattaki 'yan garin suka karɓa dukiyarsu. Kamar haka wanda yake zina ai zalunci yake yi, saboda me? Haƙƙin wani ne yake karɓewa. Wallahu alamu. Dafanatin jahiliya, ma'ana abin da ake binnewa na jahiliya, ko ya zama alkhairi a gare ka, sai mun san sunanka, ɗabi'a, al'ada, addini, sannan ƙila mu iya gane maka ya zama alkhairi ko shari. Wallahu alam. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.